Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Bayanai daga ofishin kula da bashi na gwamnatin Najeriya ya fayyace cewa sabon shugaba da zai gaji Muhammadu Buhari zai shafe shekaru ukun farko na zangon mulkinsa yana ɗawainiyar biyan bashin sama da naira tiriliyan 24 da kuɗin shigar da ƙasar ke samu. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta ƙalubalanci Anthony Janar na tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami San tare da zarginsa da handama da san kai dangane da mas'alar kuɗaɗen Paris Club dala miliyan 418. Manemin takarar gwamnan jihar Jigawa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC Honorable Faruk Adamu Aliyu ya buƙaci kotu ta dakatar da jam'iyyarsa daga shiga fagen babban zaɓen shekarar 2023 a jihar tare da neman diyyar wasu miliyoyin kuɗaɗe saboda zargin an tafka magudi a zaɓen fidda gwani. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Rahotanni daga ofishin kula da basussuka na Najeriya sun tabbatar da cewa duk sabon shugaban ƙasar da ya gaji Muhammadu Buhari a shekaru ukun farko na zangon mulkinsa yana da aiki tukuru a gabansa na ɗawainiya ko hidimar biyan bashin kuɗaɗe masu tarin yawa sama da naira tiriliyan 24 da kuɗaɗen shiga kenan da ƙasar za ta riƙa samu. Ƙididdigar waɗannan kuɗaɗe dai sun haure yawan adadin kuɗin da ya shigo wa ƙasar a shekaru 3 na zangon mulkin farko da shugaba Muhammadu Buhari ya yi, inda aka ce ya samu kuɗin shiga sama da naira tiriliyan 19 tsakanin shekarar 2015 zuwa 2018, wanda a yanzu da lissafin ƙididdigar kuɗi da bambancin darajar dalar Amurka da nairar Najeriya ya sake bayyana. Ana kyautata zaton duk kuɗin da ƙasar za ta samu a shekaru 3 na zangon mulkin farko ga sabon shugaba da zai gaji Buhari, shi ma zai ƙarar da su ne a hidimar bashin da ƙasar ta ciyo a ciki da wajen Najeriya. Cikin daftarin biyan basussuka da gwamnatin ƙasar ta tsara a cikin kasafin kuɗi na shekara mai zuwa 2023 ya fayyace ƙarar cewa gwamnatin Najeriya tana shirin kashe kuɗaɗe sama da naira tiriliyan 10 akan harkokin basussuka zuwa shekarar 2025, wanda zuwa wannan lokaci ne wasu basussukan suka fara kaiwa ga matakin fara biyan kuɗin ruwa. Ko a wannan shekara da muke ciki, wannan daftari ya bayyana cewa Najeriya tana shirin kashe aƙalla naira tiriliyan 5 a harkokin bashi. A cewar ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsare Hajiya Zainab Ahmad Shamsuna a cikin wannan daftarin bayani da a turanci ake kira circular, a watanni ukun farko na wannan shekara an kashe naira tiriliyan 1.94 akan irin wannan lamari na biyan bashi. Daman dai masana tattalin arziki sun daɗe suna ankarar da gwamnati kan batun ciyo bashi da kuma illoli da ke tattare da shi masu alaƙa da motsewar tattalin arzikin ƙasa, wanda kuma kamar yadda bayanai suka nuna adadin bashin da aka ciyo ƙarƙashin gwamnatin APC ya ninka wanda ta gada daga PDP da ta shafe shekaru 16 tana mulki, wanda shi ma hakan ake danganta shi da mashasharar tattalin arziki da gwamnatin ta tsinci kanta a ciki daga farkon fara mulki shekarar 2015. Wannan lamari na barazanar motsin tattalin arzikin ƙasa kuwa na zuwa ne a gabar da ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta sake matsa ƙaimi game da mas'alar kuɗaɗen nan na Paris Club, wanda ya janyo takaddama mai zafi tsakaninta da ministan shari'a kuma Anthony Janar na tarayya Abubakar Malami. Bayan kammala zaman gaggawa da suka yi a ɗakin taro na fadar mulki Aso Rock jiya Laraba, sun fitar da bayanin matsayarsu kan irin abin da suka kira son kai da ƙoƙarin yin babakere da handama a kuɗaɗen da ya kamata a bawa jihohi da ƙananan hukumomin su cikin waɗancan kuɗaɗe na Paris Club. Daga shi Anthony Janar kenan, wanda kuma gwamnonin suka ce dole ne su haska masa cewa kifi na ganin ka mai jar koma, tunda sun ga alamar makaho bai san ana ganin sa ba wai sai an zungure shi. Mai magana da yawun ƙungiyar ta gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi shine ya bayyana hakan ga 'yan jaridar fadar shugaban ƙasa, yana mai cewa duk da sun san wannan magana tana gaban kotu, amma ya kyautu su haska cewa lallai ministan shari'ar yana yin wannan al'amari ne kawai don son kansa ba wai don Al'ummar ƙasa ba, kuma dole za mu dangana da kotun koli domin ta ba mu fassara kan abin da ya faɗa na cewa ba mu da hurumin ƙalubalantar matakin datse mana kuɗin da ya kamata a bayar daga cikin wancan asusu na Paris Club, a cewar ƙungiyar gwamnoni. Gwamnonin na Najeriya dai sun daɗe suna kokawa dangane da motsin tattalin arziki da jihohinsu ke ciki, wasunsu ma a baya ba sa iya biyan albashi har sai da aka tallafe su da kuɗaɗe irin na su bail out, wanda bayan karɓar irin waɗannan kuɗaɗe mutanen ƙasa suka riƙa jefa ayoyin tambaya kan yadda aka sarrafa su, domin dai zargin da ake yi shine kaso mafi rinjaye na jihohin ba a gani a ƙasa ba, wai ta Bahaushe da yakan ce ana biki a gidan sukari. Honorable Saleh Hayataki tsohon shugaban karamar hukumar Kazauren jihar Jigawa ne kuma masharahanci kan al'amuran siyasa. Ya ce akwai mamaki a riƙa jiyo gwamnoni suna ɓaɓatu kan batun kuɗi bayan kuma ba sa sarrafa dukiyar al'umma ta hanyar da ta dace.
Ni na ɗauka da kuka tafi ma federal government ba ku wani abu, na ɗauka zuwa za ku ce kun sa ƙasa a bala'i, kun durƙusar da ƙasar. Na ɗauka abin za ku je ga gwamnatin tarayya ma kenan kan cewa mun yi da na sani, muna da na sani, mun narkar da Najeriya, mun sa Najeriya a cikin bala'i da masifa, mun sa talakawa a cikin inda ba kai nan a sace ka. Yaro dan shekara 12 da wuka yana yawo yana ansa waya, ba inda za a samu kokob. Kun lalata local government, kun crippling din local government. Dama ita ce ran talaka, a bata kuɗin ta, kuɗi su circulation a grassroots cikin jama'a babu. Amma yanzu kun kuna ce a baku wai ministan shari'a lallai baku Paris Club. To ina wanda aka baku, wanda aka sha baku iri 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 kuɗaɗe iri iri, su ecological iwa Paris Club, London uba ne komai gashi nan bail out biliyoyin nairori hai. To ya aka yi kuka da shi? Saboda haka idan so kuke a baku kuɗi, sai ku zo ku faɗi ya kuka yi da kuɗin corona, wa kuka ba bail out, ya kuka yi da Paris Club da aka baku aru aru, ya fi so nawa ana baku wannan kuɗaɗen? Ina ecological? Wasu kuɗaɗen ma da talakawa mutane ma sun manta da ake baku ecological. Ina rabarin da kuke ansa? So suke si duka ɗaya, domin wancan kuɗaɗen ma da aka baku ba wani wanda zai ce ga yadda kuke da su, tunda albashi ma mafi yawancin ku da kyar kuke biya. In kuma ma sun biyan albashi ma makarantun ba abinci. Saboda haka idan kuɗi kuke nema, ina security board ɗin gwamnonin Najeriya? Saboda haka gwamnoni, ku ji tsoron Allah, kun kashe Najeriya, kun an gama da Najeriya, kun gama da talaka, ba kwa tunanin mutane, ba kwa jin kunyar rayuwa ma. Saboda haka ina kira ga ministan shari'a, kada ka sake ka ba wani gwamna wannan kuɗin sai sun zo sun faɗi kuɗaɗen da aka ba su na baya, da na corona, da ecological, da Paris Club, da duk kuɗaɗen da federal government ta ba su, sai sun fito sun kama breakdown masu suka ba, domin talaka ne bai amfana ba ma a sanya suka yi da shi ba. Na ɗauka ma da ku je gwamnatin tarayya za ku ce yaran ta 'ya'yan talakawa wata 6 ba karatu, ba shi ya kai ku ba, ko a baku kuɗi. To saboda haka ku ji tsoron Allah, lokaci zai muku shari'a, jama'a za su yi muku shari'a, daga ƙarshe kuma Allah zai muku shari'a, kuma talaka Najeriya ba zai taɓa yafe muku ba. Kuma ina kira ga talakawa, duk wani wanda yake wani jam'iyya, a dai babu zancen jam'iyya, a neman mutum ko ba ko kwabo, mutumin da kuka san na kirki ne, ku je ku zaɓe shi.
Honorable Sale Yahaya Taki guda cikin masu tsinkaye kan lamuran siyasar Najeriya. Wannan batu kuwa na zuwa ne a gabar da jam'iyyar APC mai mulki ke cewa tana da yaƙini idan lokacin zaɓe ya zo za ta kai ga nasara, duk da ƙalubale na sha'anin mulki da kuma babbar matsalar da ake jin za ta raba kan mabiya da jagorori, wato batun tikitin takara na musulmi da musulmi da jam'iyyar ta yi tsakanin Bola Ahmed Tinubu da wanda zai yi masa mataimaki, wato Kashim Shettima. Cikin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC ya yi da Sanata Abdullahi Adamu, wato shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa, ya ce duk wasu matsaloli da ake gani na ciki da wajen jam'iyya za su shawo kansu kafin babban zaɓe kuma su kai ga labari da amincewar talakawa masu ƙuri'a.
Mu a matsayin na jam'iyya muna aiki ne don neman nasara a zaɓuɓɓukan nan da ke zuwa, kuma cikin iko na Allah wannan zaɓen za mu ci. Niyyar mu kenan, akan haka da muke aiki da duka muke yi. To amma duk da muka da iyawanmu akwai 'yan munki wanda ke muna nan muna saƙa suna warwara, muna gini suna rusawa.
A cikin jam'iyya kenan?
A ba a rasa ko a cikin jam'iyyan, to amma musamman waɗanda ke ba 'yan jam'iyyar mu ba. To saboda haka mu ba mu da wani kwanciyar hankali sai in Allah ya sa an yi zaɓen nan lafiya, an gama lafiya kuma yi nasara.
Amma kuma har yanzu wasu na ganin ba ku shawo kan wannan da wasu ke gani kamar matsala ba na batun haɗa musulmi da musulman nan a matsayin 'yan takara.
Wannan ba mu da wani abin da mutum zai faɗi a kai, domin wato an samu wani hali ne yanzu a ƙasan ko me ka ce akwai waɗansu riga sun lashe takobi ba su yadda ba, ko ba da ka iya da su. So haka dole ne, democracy ne, kowa da 'yanci ya riƙe ra'ayin da shi ne mafi alheri a gare shi. A mu abin da muke gani muke hange kuma yarda da shi shine ba abin da ɗan adam zai yi ya yiwu sai da ikon Allah. Wannan Allah shi kaɗai san abin da ya sa mafi yawan mutanen mu sun raja'a Akan cewa wannan tikiti na musulmi da musulmi ba abin da ya fi alheri a halin ƙasan ke ciki. Amma ba za ku ce Allah zai yi ba, za mu yi aiki mu shawo kan al'umman ƙasar nan su yarda su amince da wannan tikiti na Asiwaju da Shettima.
Amma baka ganin masu sukar wannan haɗi ɗin rashin samun su ka iya zama cikas ko barazana ga wannan aniyar ta jam'iyya?
A to da ba za ka ya ce kowa ya ce ya yarda ai.
Sanata Abdullahi Adamu kenan, shugaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. To amma a wajen wasu daga cikin hadiman gidan hamayya, musamman cikin jam'iyyar PDP, akwai masu ci gaba da haska nagartar Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, wato ɗan takarar shugaban ƙasar ta, cewar shi ne zai zama jirgin fito wajen kwato Najeriya daga hannun 'yan jari hujja, talaka ya shaƙi iskar 'yanci da walwalar rayuwa, kamar yadda Malam Umar Yakubu Ilu ke shaidawa duniya.
Alhaji Atiku Abubakar shine shugaban da suka yi aka gani daga shekarar 2003 zuwa shekarar ta 2007, an ga irin ci gaban da wannan ƙasar ta samu. To kar mi ƙoƙarin yin gangancin zaɓar waɗanda suke sabon yankan rake, waɗanda ba su san yaya ƙasar take ciki ba, wanda su ma da kansu sun san cewa ba su cancanta su zama shugabannin Najeriya a wannan yanayin da Najeriya take ciki ba.
Me zai hana su, tun da an ga ɗan rawar da suka taka a lokutan da suka mulki ƙasar, su matsa su ba wasu mana su ma su zo su jaraba nasu ƙoƙarin?
To ai har yanzu ba a sami wanda ya cancanta da zai jagoranci Najeriya. Da a ce akwai wanda ya cancanta a cikin waɗannan wanda suka fito takara, to da Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya mara masa baya. Sai dai a yanzu babu wani wanda ya cancanta in ba Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ba.
Amma ya aka yi kasan babu wanda ya cancanta, duba daga 'yan takarkarin nan daga jam'iyyu da dama daban-daban?
Duka 'yan takarkarin da muke da su, ba wani wanda yake da wasu tsare-tsare wanda zai tafiyar da Najeriya gaba. Kowanne tashi bukatarsa ce. Wani zaka ga al'ummarsa ne suka yi cewa lalle sai shi zai tsaya takara, wani kuma kawai shi burinsa ya fito a cikin sunayen 'yan takara cewa shi ma ya taɓa yin takara, wani kuma gani yake kawai lokacinsa ne yanzu dole a zo a bashi dama ya yi takara. Ba wani tsare-tsare na ci gaban ƙasa. Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar shine wanda ya tattaro ga baki ɗaya Najeriya, kowa yadda cewa shine shugaban da zai fitar da Najeriya a halin da muke ciki a yanzu.
Malam Umar Yakubu Ilu kenan, shugaban ƙungiyar Atiku Kawai Media Group a jihar Kano. Shi ma Alhajiji Galadanci ya shigo yana ganin cewa adadin yawan 'yan takarar da jam'iyyar tasa ta tsayar alama ce ta cewa ita ce jam'iyya karɓaɓɓiya a wajen talakawan Najeriya.
Saboda mun tsayar da 'yan takara 1,520, wanda ko jam'iyya mai mulki ta APC ba su tsayar da wannan adadin ba, balantana wata Labour ko ANPP. Wannan shine yake nuna mu jam'iyyar PDP mu ne babban jam'iyya a ƙasar Najeriya gaba ɗaya.
Amma me zai hana ba za ku ƙyale jama'a su ce ba, maimakon ku da kuke ciki ku dinga da ƙirji kuna ambata?
Duniya ta sani, Najeriya ta sani, jihohi sun sani. Shine muka tsayar da 'yan takarkarori kamar haka. Yau idan ka ɗau Sadiq Aminu Wali, shine ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Sanatan Kano ta Arewa Jarman Kutama Sa'idu Gwadabe, da yardar Allah idan ya ci zai ɗora da abin da mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa shiyar Arewa Sanata Bello Hayatu Gwarzo zai ɗora daga kan inda ya tsaya. Za a ciyar da mutane gaba, za a kawo ƙudurrurruka da za a yi doka 'yan Najeriya su ji daɗi.
Ana zancen cewar jam'iyyar taku akwai rikici sakamakon gurare akwai masu neman kujeru mutum biyu. Baka gani hakan wani babban ƙalubale ne ga jam'iyyar taku?
Ba ƙalubale ba ne ba. Wa'annan wasu mutane ne wa'anda suke yi wa Rabi'u Kwankwaso aiki, ba jam'iyyar PDP suke yi wa aiki ba. Kuma uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa ta sani, al'ummar ƙasa sun sani. Uwar jam'iyya ita take doka kuma ita take rusuya, duk abin da ta ce ya rushe ya riga ya zarta.
Matashi Alhajiji Galadanci kenan, ɗan jam'iyyar PDP a jihar Kano. Jihar Jigawa ma, kamar yadda kuka sani, tun bayan bullowar jam'iyyar ADP, Action Democratic Party, aka fara samun mabiya da suke ƙoƙarin haska nagartar ɗan takarar gwamna da ta tsayar, wanda a yau ma muka karɓi bakuncin Rabi'u Yusuf na cewa tasu ba irin ta sauran jam'iyyu ba ce.
Duba da yanayin cewa mun gwada jam'iyyar PDP, mun ga abubuwan da ta yi mana, haka mun gwada jam'iyyar APC su ma mun ga abubuwan da ta yi mana. To shi yasa nake so in zo da Alhaji Ibrahim Sabo domin kyawawan manufofin da ya zo da su wanda za su amfana da dukkan wani ɗan kishin Jigawa.
A wata jam'iyya kenan?
Jam'iyyar ADP. Yana taimako kamar harkar noma, harkar karatu. A yanzu haka ba shi da kujerar gwamna, amma duk wannan abin iya taimako wajen harkar lafiya duk iyayi.
Wani sai ce to kamar ya ɗauko jam'iyyar da wato al'umma ma za su ta Ya yanayin jam'iyyar take?
A yanda ake ciki yanzu na Najeriya ba jam'iyya ake yi ba, mutum a kamata a yi. Da haka duk jam'iyyar da ka ɗauko in dai kwalitin ka ya kai a zaɓe ka, to ko a ina kake za a je a zaɓe ka.
Amma kana ganin kamar da kace kun gwada wayannan jam'iyyu manya, kana ganin cewar kun shirya karawa da su a zaɓen 2023 da yake tunkarwa?
Ai zaɓen nan yanzu talaka ne zai fito ya zaɓa, saboda kowa dai ya ji a jikinsa. Don haka muke ganin insha Allahu wannan shine zai kawo mana canji.
Da irin manufofi ne yake da su wanda zai iya faɗa wa al'ummar jihar Jigawa?
Kamar mu da muke al'ummar jihar Jigawa muna da matsala harkar ilimi da kuma harkar lafiya da harkar noma. To insha Allah wannan bawan Allah tun daga matakin firamare har zuwa university zai ɗauki nauyin karatun jama'a. Haka harkar noma za a ba manoma taki, za su zo su je su yi, kuma in sun zo gwamnati za ta zo ta siya ta ba su farashi mai kyau. Harkar lafiya zai taimaka sosai da sosai.
Matashi Rabi'u Yusuf Birnin Kudu ɗan jam'iyyar ADP a jihar Jigawa. Tasirin jam'iyya da yiwuwar samun nasararta a cikin gwagwarmayar zaɓe dai dole ba ka raba shi da yawan magoya baya ba, wanda a jihar Kano yanzu ana iya cewa manyan jam'iyyu da za su bugi ƙirjin takama da magoya baya su ne waɗanda ake jin ɗuriyar su yau da kullum, musamman APC da PDP da kuma jam'iyyar NNPP. To amma a tsakanin nasu ma har yanzu ana samun masu sauyin sheƙa daga wannan jam'iyya zuwa waccan, kamar yadda hakan ta faru a yankunan Kura, Madobi da Garin Malam. 'Ya'yan jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Sa'idu Suleiman Kubaraci suka dawo APC ta hannun ɗan takarar majalisar tarayyar yankin a jam'iyyar APC Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, har ma Kubaraci yake fayyace dalilai da suka janyo wannan sauyin shiga.
Ahmadu Ɗankan da ya kai jajirtacce da shi da sauran al'umma da suke, domin tun muna jajayen sahu muke tafiya da shi, kullum muka haɗu da shi za mu yi wasa mai dariya akan harkar siyasa, ba mu taɓa samun wata matsala ba. To alhamdulillah, to mu mun to tafiya tsakaninmu da Allah, domin siyasa ba fitar da barinta ba ka fita daga addini ba ne, domin kowa da yake yi don ya rabauta yake. Mu haƙiƙa PDP da mu aka kafa ta. Kwankwaso kuma wallahi tallahi tun yana hawa keke yana zuwa firamare muka san shi ta kura. Kuma tun da na shiga siyasa, in dai mutum ba nehu yayi ba, wallahi bai sai ga yan siyasa ba. Nehu ce kawai an yi ta lokacin ban ƙaraso ƙarfi na ya kawo ba. To amma mun bi tsakanin bawan Allah nan tsakani da Allah mun bi sau da ƙafa. To mun ga shi ma ta kansa yake. To mu ma mun bar shi, mu ma ta kanmu muke. To wannan tafiya da muka zo, to ga amana nan dai, kuma bayan mu ma ga amana.
Alhaji Sa'idu Suleiman Kubaraci kenan, jigon siyasa a yankin Kura Madobi da Garin Malam. Can ma a ƙaramar hukumar Kumbotso, shugaban mulki a yankin Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa ya yi irin wannan karɓar dandazon mabiya jam'iyyar ta NNPP da suka dawo APC ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ado Ibrahim Gaida.
Kuma dalilin da ya sa muka bi layinta, mu dai muna siyasa mun daɗe muna yi, kuma alhamdulillah mu ba mu kawo wani ci gaba a garin Gaida ba. Waɗanda suke da ragamar na gaba da mu ba su kawo ba, muka ji labarin wannan bayar Allah ake haska mana irin ayyuka na alkhairi kawo su nan garin Gaida. Ɗan kaɗan daga ciki misali akwai rijiyoyi guda uku ta zo ta sa aka haka a masallatai da gidajen waɗanda ba su da ƙarfin a yi musu. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce. To idan har muna son ci gaban kanmu ya kamata mu saki layin mu da mu ba mu yi ba biyo mu goya mata. Kuma insha Allah mai girma ciyaman za mu baka goyon baya iyakar iyawa. To na san da yawa waɗansu za su ɗan yi mamaki. Na zo gaban mai girma ciyaman an san a yadda yake an ganna da jar hula. Wannan neman ciyaman ya mun wata alfarma guda ɗaya. In ma in zo gaban sai cire min ita, in ma ya yi umarni wani ya cire min, ma ya bani umarni in cire, domin duk abin da zan yi ba zan yi shi bisa zato ba, zan yi shi da yaƙini.
Kammala jawabin Ado Ibrahim Gaida ɗin sai muka ji shi ma Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa yana bayyana dalilai da suka sanya dole a ga cancantar shigowa jam'iyyar su a wannan ƙadami da suke tsaka da yi wa jama'a hidima duk da matsi na tattalin arziki.
Duk Kumbotso na kalubalanci kowaye sallah aka yi, duk Kumbotso gayan wanda ya ba da 100,000. APC daga sama har ƙasa arzikin mai girma gwamna. Za mu yi APC daga ƙasa har sama arzikin komanda. Za mu yi APC daga sama har ƙasa arzikin ɗan sarki jikan sarki. Za mu yi arzikin wake ɗan wuri mai sajan alheri. Su kaɗai muke girmama kuma za mu yi don su su kaɗai, kuma kai baka saka samu ba. Da kuka shigo wannan tafiya ku zo mu haɗa kai mu gina ƙaramar hukumar nan tamu. Ba mu da wata ƙaramar hukuma da tafi wannan ƙaramar hukuma. Akwai buƙatar ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu abin da ya dace domin amfanin mu da amfanin ƴaƴanmu. Ina tabbatar muku idan suka yi nasara mu muka yi nasara. Ba ko abin da ba za mu kai su mana ba. A yanzu nan akwai ɗalibai da muka biya kuɗin makaranta School of Health Technology su 45, fiye da miliyan 20 da wani abu na biya. Za su yi karatun nan shekara 3 hagun da za su kwanta kyauta, karatun lafiya ƴan ƙaramar hukuma kuma ƴaƴan talakawa ban san goma ciki ba. A satin da ya wuce muna da guda 13 da Muka yi makarantar wannan su 13 nan, mun biya musu kuɗin makaranta, mun biya musu gurin kwana na shekara 3. Mu har mun biyo makarantar ma bashi nan suka zo suka ba mu awar satin da ya gabata. Dukkan su an tura su asibitoci, yau har sun iya allura, sun iya ƙarin ruwa da sauransu. Wannan ba ƙaramin abu ne za su taimaka wa al'umma ballan da Allah ya sa aka yi su.
Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Shi ma takwaransa shugaban ƙaramar hukumar Tarauni Honorable Abubakar Zakara Habu PA ya karɓi bakuncin ƙungiyar tallafawa marayu da marasa ƙarfi a jihar Kano. Har ma a lokacin ziyarar, sakatariyar ƙungiyar Fatima Tukur take bayyana cewa sun kai ziyarar ne domin nuna goyon baya dangane da irin mulkin da ake yi a wannan yanki nasu.
Ka yi block guda biyu a Darmanawa Primary School, ka yi primary health care, sai ka zo kai police station, ka zo Babban Giji Ward, shi ma ya yi block a makarantar Hausawa Model, sannan ya yi masallaci a Hausawa Loko, sannan drainage da ya yi mana a Hausawa Loko. Ka zo nan unguwar Gano, kuma masallaci da ya yi na Juma'a, sannan kuma ya block guda ɗaya a unguwar Gano Primary School, sannan kuma aka gangaro Gyaɗi-Gyaɗi Arewa, ya yi ofishin vigilante, sannan ya yi masallaci, sannan ga transformer shi ma da wannan drainage din da ya je ya yi a wannan gurin. Wannan kuga duk ci gaba ne kuma da taimakon al'umma da tausayin da yake da shi duk ya kawo wannan. Ba da wa'annan ayyukan naka da kake, mu ƙungiyar mu ba ta siyasa ba ce, ƙungiya ce ta taimakon gajiyayyu da marayu da tallafa masu ƙananan ƙarfi sosai. Muka ga zuciyarka da ayyukanka da kake yi, kana son al'umma, muka ga mu ma za mu shigo mu ba da goyon bayan mu, saboda mu ƙungiyar mu tana da jama'a kuma muna da asset da muna shiga gida bayan gida mu je mu ba da gudunmuwa, abin da ya sawwaka, omo ne, kayan abinci ne ga masu buƙata.
Kammala jawabin Fatima Tukur ɗin, sai muka ji shugaban ƙaramar hukumar ta Tarauni Honorable Habu PA yana bayyana farin cikinsa da wannan ziyara tare da nuna gamsuwa da kafa ƙungiya ga masu abin yi baya ga karɓar tayin da suka yi masa na zama uban ƙungiya.
Kuma wannan zai sa ƙungiyar ku za ta iya samun haɗin kai da ci gaba da ɗaukaka fiye da sauran ƙungiyoyi waɗanda ƙungiyoyi ne na neman kuɗi. Domin wannan ƙungiya ce ta taimakawa. Kowa yana ganin irin yanayin da al'umma suke ciki, marasa ƙarfi. Abin da Allah ya hore maka in ka ɗauko ka bawa ka taimaka masa, Allah zai biya ka. To ina gode muku ƙwarai da gaske aka saka ni cikin iyaye a wannan ƙungiya, na karɓa 100%. Kuma duk lokacin da za a yi wani taro na wannan ƙungiya a sanar da ni, zan zo insha Allahu. Idan kuma ya zamanto akwai yanayin aiki, dama shine amfaninmu da yawa nan akwai mataimaka, duk za mu iya cewa su zo su wakilce mu.
Honorable Abubakar Zakari Habu PA, shugaban karamar hukumar Tarauni. Da yake maganar tasa ta yi wa jama'a hidima ne, bari mu leƙa yankin karamar hukumar Nasarawa domin ɗaukar kalaman wakilin yankin a majalisar tarayya Honorable Nasir Ali Ahmad a yayin da ya kai ziyara sabon reshen jami'ar Maryam Abacha American University da ke nan Kano.
Abin da ya fi min daɗi ma a zuciya, sunan university inda kansa, Maryam Abacha American University. Wannan suna ne na mahaifiyata, wadda ita Her Excellency Hajiya Maryam Abacha uwa ce a gare ni. Wani abin ban sha'awa kuma shine university nan standard ɗinsa, duk inda ka shiga a duniya in dai university ne, to wannan university in ya kai, domin ba inda ba mu shiga ba, ba inda ba mu zaga ba, mun ga ajujuwansu, mun ga komai nasu. Mu a gurinmu wallahi abin godiya ne. Shi kansa kuma Professor Adamu Gwarzo, wanda shi ne founder na wannan university in, muna mai godiya, Allah Ubangiji ya saka mai da alheri. Za mu yi amfani da wannan dama mun zazzaga, akwai project na wurin miliyan 300 na ICT center wanda muke so mu kawo wa wannan university in. Kuma na tabbatar cewa wannan university in, 'yan ƙaramin hukumar Nasara za su samu scholarship na karatu.
Honorable Nasir Ali Ahmad kenan, wakilin karamar hukumar Nasarawa a majalisar tarayya. Da wannan kuma sai mu leƙa gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda lamuran siyasar su ya fara samun ɗumamar yanayi biyo bayan wasu kalamai da aka ce Sani Garka ɗan Batta yayi akan sanatan na Kano ta Arewa, kamar yadda Adamu Abdullahi Karkasara ke yin tambihi.
Sani Garkan nan da a tsarin siyasa bai taɓa samun mutumin da ya kula rayuwarsa, ya taimake shi, ya kyautata masa sama da Sanata Barau Jibrin ba. Saboda kawai an ɗauki taki an ba wa talakawa, an ba wa 'yan dangwale, an ba wa mutane na ƙasa. Wannan ta sa ya zo ya faɗi maganganu akan Sanata Barau Jibrin, wanda daga baya ga abin da duniya ta ji ya zo ya faɗa yana ba da haƙuri. Sanata Barau Jibrin ya kyautata wa Sani Garka tun bai da mukamin komai, yana kan kasuwancinsa ya iya ɗaukan mashin tun Rimi yana da rai ya ba wa Sani Garka ɗan Batta. Sanata Barau Jibrin ya ɗauki gwab irin gwab a da mai giredi ya ba Sani Garka Ɗan Batta. Sanata Barau Jibrin ya ɗauki mota ƙirar Siyana ya ba Sani Garka Ɗan Batta, banda kunji kunji an ɗau ɗanka aiki saboda kawai an ba talaka taki, ka zo kana maganganu wai kai ba a baka taki, alhalin SA ne kai a cikin gwamnati kuma kana ɗaukan albashi. Wannan abin da Sani Garka yake ba zai haifar da jam'iyya ɗa mai ido ba. Da haka muna kira ga jam'iyya da ɗan takarar mu Nasiru Yusuf Gawuna da duk wanda yake ambata sunansa yana cewa za a yi wani ba za a yi wani ba, to su tsawatar wa Sani Garka. Sanata Barau Jibrin baya buƙatar taimakon kowa sai Allah. Al'umma suna tare da shi, suna ƙaunarsa saboda ya hidimta musu. Wannan aikin na jam'iyya ne ta tsawatar, in ba haka ba kuma Allah ya kiyaye.
Adamu Abdullahi Karkasara, hadimin siyasar gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, wakilin Kano ta Arewa a zauren majalisar dattawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Aji da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Freedom, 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 freedom.